Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
The arrest of two additional suspects linked to the attack on the Owo Church.
Daraktan labarai na hedikwatar tsaron Najeriya kenan, Major General Jimmy Akpor, ke ƙarin haske akan yadda jami'an tsaron ƙasar suka sake cafke ƙarin wasu 'yan ta'adda guda biyu da ke da hannu a harin da aka yi akan majami'ar Katolika ta St. Francis da ke Owo a jihar Ondo. General Akpo ya ce 'yan sa'o'i kaɗan bayan da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Major General Lucky Irabor, ya bayyana cewar an kame 'yan ta'addan nan guda huɗu da suke da hannu a harin da aka yi akan majami'ar Owo. A jiya kuma, a cikin wani aikin haɗin gwiwa na sojoji da jami'an tsaron farin kaya na DSS, an sake cafke ƙarin wasu mutum biyu, wato a Omiyalara da ke karamar kumar Ose a jihar Ondon. Da 'yan ta'addan na ISWAP da aka kama a jiyan su ne Alkasim Idris da kuma Abdulhalim Idris. Shi Abdulhalim ɗin shine wanda a baya ya jagoranci kai harin ta'addanci akan sojoji a garin Okene da ke jihar Kogi, wanda kuma ya haddasa mummunan barna. Rundunar tsaron Najeriya ta sha alwashin ci gaba da aiki tuƙuru domin kakkaɓe 'yan ta'adda daga faɗin Najeriya baki ɗaya. Tuni kuma masu sharhi irin su Khalil Muhammad Bello ke maraba lale da wannan hoɓɓasa na jami'an tsaron ƙasar.
Alhamdulillah, da tincan a jami'an tsaronmu suna irin wannan, da babu sauran tashin hankali a Najeriya. To don haka waɗannan sunaye da na ji ana faɗa tun jiya da shekaran jiya an kama, da kuma waɗanda aka sake ƙara kamawa. Mu alhamdulillah ta fi nono fari a wajenmu, domin wannan ya nuna a zahiri cewa kulɓace ke ɓarna ake zargin wani abu daban. Don haka muna godiya ga jami'an tsaro, kuma muna kira a gare su da su ƙara himma a kowane sashe na ƙasa domin zaƙulo masu aikata abubuwan da ba su kamata ba. Sannan muna kira ga dukkan masu aikata abubuwan da ba su kamata ba su sani cewa komi yana da ƙarshe, don haka su gyara halayensu domin ƙasar mu mu zauna lafiya ga baki ɗaya.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.